إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke tafsirin Alƙur'ani a wannan wata na Ramadan mai albarka. Yau muna ranar Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 4, miladiya ta 2022, a wannan masallaci na gidan ƙasa Rijiyar Zaki, Kano, Najeriya. Wanda idan ba a manta ba, a jiya a cikin rahama Allah da ikonsa mun gabatar da tafsiri akan suratul Humaza da bayanin da ya riga ya gabata a wannan sura mai albarka, da kuma wasu abubuwa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa al'umma, musamman musulmai, da aka ce azaba ta tabbata ga wani, ma'ana ga dukkan wanda ya kasance humaza, wanda ya zamto mai ishara, wanda zai yi munafunci ta hanyar nuni. Sannan kuma sai aka ce lumaza, mai zumɗe, wanda zai zamto yana cin naman mutane, yana aibanta mutane, yana tawaye halittarsu. Sai aka ce shi ne wanda ya tara dukiya, sannan kuma ya dinga lissafa wannan dukiyar tasa. Kullum burin sai ya dinga lissafa dukiyarsa, abin da ya samu da abin da zai samu. Allazi jama'a malan mu'addada. Kuma yana zaton cewa wannan dukiyar tasa za ta dawwamar da shi. Allah ya ce al'amarin ba haka yake ba. Wallahi sai an jefa shi a cikin hudama, wutar da take mai ragargaza ƙashi, mai karya ƙashin ma'abocinta. Aka ce me ya sanar da kai abin da ake nufi da wannan hudama ɗin? Sai Allah ya ce wuta ce ko wuta Allah ce wacce take kunnanniya, wacce take leƙawa akan zukata, ma'ana wacce take hawa kan zukatan bayi. Hakika ta zamto rufi a gare su a cikin waɗanda, ma'ana a cikin turaku wanda suke miƙaƙƙu a cikin wannan wuta. Sannan mun yi magana akan wal asr, ita ma mun yi tafsirin suratul asr ita ma insha Allah, kamar yadda Allah ya rantsuwa da zamani cewa hakika dukkanin dangin ɗan adam yana cikin asara, sai dai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na gari, suka yi wasici, suka yi wasiwa junansu da yin gaskiya, sannan suka yi wa junansu wasiya da yin haƙuri. Insha Allah a yau za mu shiga sura ta gaba, a sura da take suratul takasur. Insha Allah ba ta ɓata lokaci ba, insha Allah yanzu za mu shiga. Muna fata Allah ka amfanar da mu abubuwan da za mu ji, ka ba mu ikon aiki da abin da za mu saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, alhaakum at-takasur. Ma'ana at-takasur tara dukiya, tara abin da yake abin duniya, alhaakum ya shagaltar da ku.
Allah yake kira da babban murya, alhaqumut takasur, ya kai wanda tara dukiya da tara duniya ya shagaltar da shi, hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka ziyarci makabartu, ma'ana aka kai ku makabartu da lokacin da kuka mutu. Wannan tara dukiyar da tara duniyar ya shagaltar da ku daga bin Allah da biyayya a gare shi. Hatta zurtumul maqabira, har sai da kuka ziyarci makabartu a matsayin cewa kun zama gawawwaki, an kai ku makabarta, an kai ku kabari. Kalla sawfa ta'lamun, ya ce a'a, Allah ya ce a'a ha, da sannu za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun, sannan tabbas da sannu za ku sani abin da zai biyo bayan ku. Kalla sawfa ta'lamun na farko malamai suna cewa shine ana nufin kafirai. Kalla sawfa ta'lamun, a'a ha, da sannu za ku sani ya ku kafirai abin da zai same ku na azaba. Summa kalla sawfa ta'lamun, sannan tabbas da sannu za ku sani kuma muminai abin da zai same ku na alkhairi da jin daɗi da biyayya da kuka yi wa Allah. Sai Allah ya ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, tabbas da a ce sun san ilimi wanda yake na yaqini, ilimin da yake na haƙiƙa, la tarawunna al-jahim, lallai tabbas da sun ga jahim, wutar jahim. Thumma la tarawunnaha aynal yaqin, Allah ya ce sannan kuma tabbas za ku sake ganinta gani wanda yake na yaƙini, ma'ana da ainihin yaƙin, da idon ku, ma'ana a cikin tabbas za ku ganta a tabbaci a fili. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im, Allah ya ce sannan kuma wallahi tabbas a wannan rana sai an tambaye ku akan ni'ima, ni'imar da Allah ya muku. Kowace irin ni'ima ce, duk abin da za a kira shi a ce wannan ni'ima ce, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan wannan, ya ka tafiyar da wannan ni'imar taka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yake cewa igta, ma'ana igtanim kamsan qabla kamsi, ka ribaci wasu abubuwa guda biyar kafin zuwan abubuwa guda biyar. Daga ciki sai yake cewa hayataka qabla mautika, rayuwarka kafin mutuwarka, ka ribace ta, kai amfani wajen da wannan, kai amfani da rayuwarka wajen aikin alkhairi kafin mutuwarka. Na biyu sai yake cewa shababaka qabla haramika, samartakarka kafin tsufanka, kai amfani da wannan samartakar taka wajen biyayya ga Allah da yin aikin da zai amfane ka a rayuwarka ta duniya da lahira. Kada ka tafiyar da rayuwarka a aikin banza, ka zo ka yi tsufa mara kyau. Manzo Allah ce to daga cikin abin da za ku ribata shine samartakarka ya kai bawa kafin zuwan tsufanka. Sannan wasihataka qabla saqamika ko maradika, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Domin wala Allah da kana da lafiya da ƙarfinka da komai, to nan gaba kuma za ka rasa wannan lafiya ɗin. Sannan sai ya ce wa faragaka qabla shagalika, sannan ka ribaci damarka kafin shagalarka, kafin damar ta zo ta kubce maka, ka rasa wannan dama ɗin. To wannan abubuwa kusan abin da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mutum ya ribata kenan kafin ya rasa su. Sannan bayan an ce wahaya ta qabla mamatika, da rayuwarka mafi alkhairi ma kenan, mafi tsada kenan rayuwar. Domin yayin da aka ce duk ba rayuwa an zare rai, to kuma shikenan zance ya kare. To shi yasa a nan ma Allah yake cewa alhaqumut takathur, ya kai mai tara dukiya, wannan tara dukiyar alhaqum ta shagaltar da ku, ta tafiyar da rayuwarka har sai da mutuwa ta zo ta riske ka. Tun daga farko kana da damar da zaka bauta Allah baka bauta masa, damar ta wuce. Sannan kana da ƙarfinka da samartakarka, samartakar ta zo ta wuce, baka ba Allah ba, baka biyayya a gare shi ba. Sannan kana da lafiya, lafiyar ta zo ta wuce, baka ba Allah ba, baka yi masa biyayya ba har ta zo ta wuce. To shi ne sannan kuma sai aka ce a wasihata qabla maradika, wannan rashin lafiyar ta kafin rashin lafiyar ta. To shi yasa a nan ma aka ce alhaqumut takathur, ya kai wanda tara dukiya, tara duniya ya shagaltar da shi, hatta tu amana hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka ziyarci makabartu. Ay ashgalukum hubbud dunya wa na'imuha wa zuhratuha an talabil akhirah wa ibtiga'uha.
Ana nufin san duniya ya shagaltar da ku da ni'imar da take a cikin wannan duniya ɗin da kuma ƙawarta da adanta, has ma'ana ya shagaltar da ku daga neman lahira da kuma neman yarda Allah madaukakin sarki. Wata ma da bikum zalika hatta ja'akumul maut wa zurtumul maqabira wa surtum, ma'ana wa sirtum min ahliha. Ma'ana kuka ci gaba da wannan san duniya ɗin da neman duniya har sai da al'amarin ya ci gaba da haka, sai da mutuwa ta zo muku, kuka ziyarci makabartu, kuka zamto daga cikin 'yan makabarta, duniya ta ƙare a gare ku, ajalin ku yayi. To shi yasa irin waɗannan abubuwa ribata su aiki, ba a bari wannan damammaki su wuce mutum. Shi yasa aka ce wannan duniya ɗin ta shagaltar da ku. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cewa inna ma akhafu, inna ma akhwafu amana, inna ma akhwafu alaikum min ba'di. Manzo Allah ce hakika mafi abin da nake ji muku tsoro a bayana shine zahara, ma'ana zaharatun duniya wa ma'ana zinatun duniya wa zaharatiha, shine kawon wannan duniya da adanta, abinda za a zo a buɗe muku na rayuwar duniya da san duniya, wannan sai shagaltar da ku ya haɗa na mana ya sa ku halaka dalilin neman wannan duniya. To shi yasa a nan ba aka ce kamar yadda ya zo daga Ibn Zaid bin Aslam kenan, daga babansa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhakumu takasur an ta'a kenan, ma'ana tara dukiya, tara duniya ta shagaltar da ku wajen yin biyayya ga Allah, to shine alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir hatta ya'tiyakumul maut, har sai da mutuwa ta zo muku, shine hatta zurtumul maqabir. Ba ku shagala da biyayya ga Allah ba da bin Allah har sai da wannan mutuwa ta zo muku. Wa dala alaikum al'amadu ko wa dala alaikum al'amadu wa qasat qulubukum, wannan burin ya tsawaita a gare ku, zukatanku suka bushe har sai da mutuwa ta zo ta ɗauke ku, ba ku ankara ba. Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka, shine mutuwa. Ai ta bauta, ai ta bauta da biyayya ga Allah, ba a dina bauta ga Allah sai an mutu. Saboda mai wannan baiwa ce da kuma falala ga mutum ya kamata ribata rayuwarsa. Wani ya mutu aikinsa ya tsaya, in dai ba sadakatin jariya da ya bari ba da sauran abubuwa. Amma kai kana da sauran numfashi, za ka iya yin biyayya ga Allah, ga lafiya ga rayuwa Allah ya baka, to ka ci gaba da biyayya ga Allah kafin mutuwa ta zo maka ta riske ka baka sani ba a lokacin da ka sakankanci. Kuma ita ma kiyama ko da ba mutuwa ba ta zo maka ba, Allah za ka da shi lokacin kiyama, to ita ma la ta atikum illa bakta, ba za ta zo muku ba ranar kiyama sai katsam. Wannan yana wajen kasuwanci, wannan yana bacci, wannan yana tafiya, wannan yana gona, wannan yana wajen aiki. Haka za ta zo ba wanda ya tsammacin wannan mana alƙiyama za ta zo. La ta tikum illa bakta, bagatatan katsam za ta zo, kowa ya sakankanci sai dai a yi busa kawai duniya ta tashi. To shi yasa a nan ma aka ce hatta zurtumul makabir, har sai da kuka ziyarci wannan makabarta din. A wannan aya ta zo daga Ubay bin Ka'ab, ya ce mun kasance muna ganin cewa daga cikin abin da aka saukar cewa lauka na wani adam wadiyan min zahabin, da a ce dan adam zai kasance a ce yana da wani kwari ko wata dukiya ta dinari ko gold, to sai aka saukar da cewa alhakumut takathur, ya kai mai tara dukiya ɗin nan da duniyar nan ta shagaltar da shi, hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka ziyarci makabartu, ajalin ku yayi. Yace daga Abdullahi bin Shikhkhir, daga babansa yake cewa na je wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin da yake karanta alhakumut takathur, yana cewa ya kai dan adam, dan adam yana cewa mali mali mali, dan adam yana kuka yana cewa dukiyata dukiyata dukiyata. Sai manzo Allah yake cewa hallaka ma wa hallaka min malika illa ma akalta fa afnaita. Ya kai dan adam, shin akwai wani abu da yayi saura na dukiyarka ba wacce ka ci ba ya lalace? Menene zai rage maka na dukiyarka idan ba abin da ka ci ba wanda ya lalace? To wannan shine aw labista fa ablaita, Ko kuma abin da ka ɗinka shi ka sa a matsayin kaya ya zama tsumma ka jefar, wanda ba shi ne dukiyarka ba. Sannan auta saddaka fa aqada, mana faqatana, ko abin da kai sadaka aka tanadan maka shi. Wannan fa shine dukiya. Dukiyar dan adam da dan adam yake cewa mali mali, dukiyata dukiyata dukiyata. Ina dukiyarka idan ba dukiyar da ka ci ba, ka kasayar da shi ya narke ka zubar ya zama najasa, ko kuma tufafin da ka ɗinka ka sa ƙarshe ya zama tsumma ka jefar, ko kuma abin da kai sadaka da shi aka tanadar maka wannan ladan. To wannan fa shine dukiya. Alhakumu takasur. To shine a nan yake cewa ya kai dan adam, akwai abin da ya rage maka na wannan dukiyar taka in ba abin da ka ce ya lalace ba, ko abin da ka sanya ya zama tsumma, auta sadaqata fa ambaita, ko abin da kai sadaka aka zartar maka da shi aka tanadar maka da wannan ladan. Domin a ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa mai ciyarwa kaman bashi yake ba wa Allah. Man zallazi yaqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Waye zai ba wa Allah rance rance wanda yake mai kyau, sai ya ninninka masa ninki ninki wanda yake mai yawa, adhafan kathira. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah shi yake rantsewa, shi yake kame arzikin wani, wani kuma ya yalwata masa. To a nan ma sai aka ce ya kai dan adam. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi cikin hadisin da kuma Tirmidhi da Nasa'i, shi hadisin da muka karanta kenan. Sannan ya zo a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqulu al-abdu mali mali wa inna ma lahu min malihi salas. Dan adam bawa zaka ji yana cewa dukiyata dukiyata, wanda shi dan adam ɗin nan a cikin dukiyarsa ba shi da abubuwa a cikin ta sai guda uku kawai. Shine ma akala fa afna, abin da ya ci ya lalace, aw labisa fa abla, ko abin da ya sanya ya zama tsumma ya jefar, aw tasaddaqa fa aqtan, ma'ana faqatan, ko kuma abin da ya sadaka aka tanadan masa. Wa ma siwa zalika fa zahibun wa tarikuhu lin nas. Manzo Allah yake cewa abin da yake kuma bayan waɗannan abubuwa guda uku to fa mai tafiya ne, zai bar shi ga mutane, shi zai tafi ya bar shi. Duk abin da ba a cikin waɗannan abubuwa ba, in dai har ka bar shi to tafiya za ka yi fa ka bar shi ga mutane magada, su za su ci gaba da sarrafa wannan dukiyar. To kaga ashe dan adam abin da yake a kansa shine ya amfani da dukiyar da yake da ita tun yana raye, ya amfana da kansa. Domin in ya mutu kai ya tunanin 'ya'yansa za su yi masa. Yawanci 'ya'ya ba tausayi yanzu, ba sa tausayin iyayensu galibi. Da ka mutu an shafe fagenka, ma'ana an rufe shafinka, ‘ya'ya ba ruwansu. Allah yake cewa inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, ko inna ma'ana inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Can kuma a cikin ‘ya'yanku da dukiyanku akwai jarabawa, akwai fitina. Aka ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, daga cikin ‘ya'yanku da matanku akwai maƙiyanku, ba ku sani ba za a iya samu. Saboda me? Abubuwa ya faru da yawa a rayuwa. Akwai mutumin da yake ya ake ba da labarin cewa ya nuna ‘ya'yansa ƙauna da soyayya sosai. Saboda haka sai ɗaya ne ya bari wanda an share shi ma shi ba a tashi. Saboda haka da ya zo rashin lafiya ta ajali, ‘ya'yan nan nasa wanda yake ji da su, yake taimakon su, yake ba su duk abin da suke so, aka ce to babanku gashi yana buƙatar jini, na ƙoda ce ma za a cire masa, za a canja masa, ta mutu gaba ɗaya ta, za a cira daga cikin 'ya'yan nasa. Kowa ya ce ba zai bayar ba, tasa ta ƙare, ya za a yi a cire ƙodarsa shi tunda tasa ta ƙare a bar shi mana ya mutu. Sai wancan ɗan nasa na can gefe wanda bai damu da shi ba, wa yana ganin ma ba shi da wata kima, aka sanar da shi ya ce to ai me yasa ma ba a gaya mun tun wuri ba. Ya zo aka cira aka sa masa. Da aka sa mai ma ƙarshe ma dai mutuwa ya shi mutum. Ya ji daɗi sosai, ya masa addu'a albarka, Allah shi mai albarka, Allah ya masa kaza. To kaga wannan ƴaƴan naka da kake tunani tun a duniya sun nuna maka iyakarka. To shi yasa ɗan adam kai amfani da damarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa dukiya amfani uku za ta yi maka. Ko dai abin da zaka siya ka ji daɗi, ƙarshe duk abin da zaka ci narkewa zai yi zan bayan gida ko fitsari, shikenan ya gama yawo. Ko kuma abin da zaka sanya na kaya na alfahari duk tsadarsu wata ran sai sun lalace, ka ba da su ko sun zama tsumma ka jefar. Ko kuma abin da zaka ɗauka kai ciyarwa da shi, to kuma wannan fa baya karewa.
Yana nan Allah zai ci gaba da ma rainan wannan, an tanadan ma shi. Shi wannan shine fa naka fa. Abinda ka bayar ka ciyar shine ladanka, shine naka, amma wancan duk ya zama shi. Shi yasa aka ce lokacin da me za ka sa sababbin kaya, aka ce alhamdulillahi Allahumma lakal hamdu anta kasautani as'aluka min khairihi wa khairi ma suni alahu wa a'udhu bika min sharri wa sharri ma suni alahu. In za ka sa ka ce tubuli wa yukhlifu Allah ta'ala, ana fata Allah ya sa wannan kayan ya zamto mai da su tsumma, Allah ya canja mun da wasu kuma in nasa. To kaga ƙarshe dai tsumman za su zama dai katifa. To shi yasa ana aka ce ya kai ɗan adam, dukiyarka ko dai ɗayan ukun nan, amma da abin da yake baya cikin guda ukun nan to fa za ka tafi ka bar shi ga mutane. Wani hadisi Muslim ya rawaito shi. Sannan ya zo a cikin hadisin Anas yake cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haramu, ma'ana ya haramu wa Adam, ya haramu ibn Adam wa yabqa minhu isnatani al-hirsu wal amal. Kaji wata hikima manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam dan adam ko yana tsufa, ko ka bi ko ka so wata ran sai ka tsufa ko. Allah ya ce wa da'akumun nazir, mai gargaɗi zai dinga zuwa muku ba, shine furfura. Ko da idan ba ma'ana ko da ba a talauce ba akwai tsufa. Wannan mai take da suna furfurar da ta zo ta ne maka gargaɗi cewa kana tunkarar kabarinka ne. Allahu allazi khalaqakum min da'afin summa ja'ala min ba'di da'afin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, kana janin, kana jariri, ana tarairayar ka faɗo duniya kana kuka, sai an ma komai cikin rauni, sai an koya maka zama, an koya maka tashi, an koya maka tafiya, an koya maka cin abinci, an koya maka wanka, komai min ba'afin summa ja'ala min ba'di da'afin quwwa. Sannan bayan wannan raunin naka aka baka ƙarfi ka zama matashi, za ka yi komai da kanka. Summa ja'ala min ba'di da'afin quwwatan wa Shayba. Sannan kuma bayan wannan ƙarfin sai aka mai da kai cikin rauni, aka ƙara ma da farfara kuma. Wannan sai take nuna maka cewa gaba Allah ba ajalinka yana dab, alama ce me man shaiba shaibatan fil Islami kanat lahu nuran yawmal qiyamah. Haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yayi furfura a cikin musulunci, wannan furfura za ta zama haske a gare shi a ranar kiyama. Abin a jinjina masa ne tun yana ƙaramin yaro har ya tsufa a cikin musulunci, to a girmama shi. Girmama tsoho a musulunci kamar girmama Allah, saboda ya taso a musulunci tun yana yaronsa har ya tsufa, ana fata ya cika a musulunci, to lalle wannan yayi tsufa mai kyau, a girmama shi, wulaƙanta shi kamar wulaƙanta Allah ne. Na biyu shi da hamil Qur'an, ma mahaddacin Alqur'ani, aiki da Alqur'ani, shi ma girmama shi kamar girmama Allah ne, wulaƙanta shi kamar wulaƙanta wannan Allah din ne. To shi yasa ana aka ce to ya kai dan adam, wannan dukiyar taka ko dai ya zamto bayan wannan raunin da aka ce an baka shi an ƙara ma da furfura. To da ƙarshe Allah ya ce wa man nu'ammiru nunakkisuhu fil khalq, duk wanda za mu bashi shekaru to sai mun tawaye shi a cikin halittarsa. Komai nasa sai ya ragu, ɗanɗano sai ya ragu, jinsa sai ya ragu, ganinsa sai ya ragu, komai ƙarfinsa. Wannan alƙawarin Allah ne. Wa man nu'ammiru nunakkisuhu fil khalq, idan za a baka wannan shekarun to sai an tawaye ka. Wannan duk alama ce da take nuna ɗan adam fa ya shiga taitayinsa, ya ji tsoron Allah. Tara dukiya ba tasa bace, tara duniya ba nasa ba ne, shagalta da duniya ba nasa ba ne. Alhakumu takasur, ya kai mai tara dukiya, wannan duniyar da dukiyar sun shagaltar da kai, ka sake hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka ziyarci makabartu. Kalla sawfa ta'lamu, Allah ya ce a'a ha, da sanda za ku sani. Sun ma kalla sawfa ta'lamu, kuma sannan tabbas da sannan za ku san abin da zai same ku. Ya zo aka ce a muna magana akan cewa manzon Allah ya ce dan adam yana tsufa, sai dai abubuwa guda biyu a tare da shi ba sa tsufa, komai tsufansa baya rasa su, shine alhirsu kwaɗayi, wal amlu da buri. Duk tsufan mutum baya rasa kwaɗayi da buri. To shi yasa aka ce dan adam zai tsufan to amma baya waɗannan abubuwa guda biyu ba sa rabuwa da shi.
Wannan ɗabi'a ɗan adam ce. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihain. Sannan ya zo a cikin maganar shi tarjama ta Ahnaf kenan bin Kais, sunansa da Dahak, annahu ra'a fi yad rajulin dirhaman. Wata rana ya ga dirhami a hannun wani mutum, sai ya ce liman haza dirham, wannan dirhamin nawaye ya kai wannan bawan Allah? Sai wannan mutum ya ce nawa ne. Sai yake cewa inna ma huwa laka idza anfaqatahu fi ajrin aw ibtiga'i shukri. Yace to wannan dirhamin da nake ganin sa a hannunka zai zamto naka ne, amma fa idan ka ciyar da shi wajen neman lada ko wajen neman yardar Allah madaukakin sarki, dan Allah ya godiya a gare ka. Sun ma an shada, sai waƙa yake cewa anta lil mali idza ansabtahu, ma'ana amsaktahu, fa idza anfaqtahu fal malu laka. Yake cewa fa kai na dukiya ne, idan ka riƙe kai ka zamto bawan dukiya, ita take yanda kai da so, ma'ana za ta yanda kai da kai din. Tana so abin da take so, abin da ta riya maka wannan dukiya haka za ka gabatar. To anta lil mali idza amsaktahu, to kai fa bawan dukiya ne, kai na dukiya ne in ka riƙe. Fa idza anfaqatahu fal malu laka, amma an ka ciyar da dukiya to dukiya ta zama taka, kai kake sarrafa ta, kai kake da iko da ita, saboda me kana ciyar da ita, kai kake da mallaki, to dukiya ta zama taka. Amma kuma idan ka riƙe to dukiyar ce ka zamto kai ne na dukiyar, saboda baka ciyarwa. To shi yasa wanda yake nuna mana cewa alhakumu takathur, ya kai mai tara wannan dukiya bai kamata a gare ka kai haka ba, ka riƙe. Ya zo a cikin daga Ibn Buraida yake cewa alhakumu takathur ana nufin cewa nazalat fi qabilatayn min qaba'ilil ansar min bani Harisa wa bani Haris. Alhakumu takathur, kamar yadda Ibn Buraida ya kawo, yake cewa ta sauka ne akan wasu ƙabilu guda biyu na mutanen Madina, Bani Harisa da kuma Banil Haris. Waɗannan ƙabilu guda biyu aka ce wannan aya ko wannan sura ta sauka a kansu. Tafakaru wa takatharu, wata rana sun yi alfahari wajen tara dukiya. Mu ne muke da kaza, wannan su ce mu ne muke da kaza, wannan sai alfahari. Shine faqalat ihdahuma fikum fulanu mislu fulan bin fulan wa fulan. Sai ɗaya daga cikin waɗannan ƙabila suka ce a cikin akwai kwatankwacin wane ɗan wane, wane ɗan wane mai dukiya, wane ɗan wane mai dukiya. Haka ɗaya ƙabila ita ma take cewa a cikin mu akwai kwatankwacin wane ɗan wane, wane ɗan wane, muna alfahari da shi. Tafakaru bil ahya'i summa qalu in talabu bina ila al-qubur. Faja'ana faju'ilat ihda ta'ifatayn taqulu fikum mislu fulan yushiruna ila al-qubur. Saboda haka suka dinga alfahari da rayuwar cikin su kafin su mutu, a ce ai wane ya kai matuƙa wajen dukiya, wane fa ana faɗarsa, wane mai dukiya ne. Haka wannan ma suka ce, har sai da aka tafiyar da su zuwa kaburbura, su wannan wanda ake ji da su, ina wanan da ake cewa wane ne yau baya nan, sai aka je kabari kuma ana nuna a ce to wane fa gashi nan fa a kwance yana cikin kabari, wannan da ake alfahari da shi. Yushiruna ila al-qubur, suna nuni a cikin kaburbura suna cewa wane yana ciki, wane yana ciki. To sai aka ce alhaqumut takathur, ya ku masu wannan tara dukiya da duniya wacce duniya ta shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka ziyarci makabartu aka binne ku. To labarin ku ya zama labari kawai, kabar kana, sai dai a ce wane ya kasance a da yayi kaza, yanzu sai dai a ba da labarinsa yana kabari a kwance. Abin da ya shuka shi zai yi, abin da ya aikata shi zai tarar a kabarinsa. Aka ce duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tsaya, ka gama rayuwa kawai. Ita yi wannan rayuwar kabarin ita ka shiga kiyama kawai. Kana faɗuwa kana mutuwa, za ka fara shuka, ma'ana za ka fara girba abin da ka shuka, domin aikinka na alkhairi zai zo ya dinga ɗebe makewa a cikin kabarin ka, sallolinka da sauransu. Wannan sallah an ta zo ta tafi, wannan sallah an ta zo ta tafi, har ta sha kiyama. Sai ga ai kai zaman da kai ma bai fi kamar yini ɗaya ba ne ma, ko ɗan yan awa ɗaya ko biyu a cikin kabari duk shekarar da za ka. Saboda akwai ni'ima da Allah ya sako maka a kabarinka.
An jono ma ta lahira, kana cikin ni'ima da jin daɗi. Amma saɓanin wanda ya zama ya wulaƙantar da aikinsa na alkhairi da sallolinsa, to za ta dinga yi masa azaba, aikinsa mummuna zai dinga yi masa azaba a cikin kabarinsa. Ka a tashi alƙiyama zai ta cewa Allah ka a tada kiyama nan, Allah ka a tada kiyama. Amma shi mumini burinsa kiyaman ma ta tashi ya je ya shiga cikin wannan ni'imar da yake hange, kullum fatansa kenan. To shine ana aka ce alhaqum takasur hatta zurtumul maqabir laqad kana lakum fi ma ra'aytum ibra wa shukul. Aka ce a cikin hakika abin da kuka gani akwai izina da kuma akan wannan shagaltar da kuka yi. Duk abin da ka kasance wata ran sai ya zamto ka rasa shi, ko da ba baka mutum ba. Idan a ba mutuwa, to Allah yakan iya canja al'amarinsa. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Allah ya ce kamar haka ne kwanaki da suke a tsakanin mutane muke jujjuya su, muke tsatsara su. Yau duniya tana gawa ne, gobe tana gawa ne. Idan yau kai ake ambato ake nunawa a cikin masu kuɗi ko 'yan kasuwa, to wata ran fa sai dai labari, sai dai a ce wani fa da yayi kaza amma yanzu fa babu, duk abin ya tafi. Shi yasa aka ce igtanim, ma'ana ya zamto akwai abubuwan da yake abubuwa guda biyu maghbunun fi ma kathirun minan nas. Mutane da yawa suna rafkana, mutane da yawa suna wasa da wannan abubuwa guda biyu, asihat wal farag, lafiya da dama. Lokacin da kake da dama da kuɗi da arziki, kana da dama da zaka shuka aikin alkhairi, to amma sai kai wasa ka biye wa duniya da san duniya da san jin daɗi, har abin ya kubci, ka zo kana cizon yatsa. Wa yawma ya'addu zalim ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasul sabila ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani aduwwan mubina. Ko kazula, ko wa kana shaytanu lil insani kazula. A ranar da azzalimi zai zama to yana cizon yatsansa, ya addu zalimu ala yadihi ya qulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasul sabila. Ina ma a ce na riki manzan Allah ko annabin da aka turo a matsayin annabi, na bi shi ne masa biyayya, domin laqad adallani an dhikri. Ko wane ya wailata laitani lam attakis fulanan khalila. Ina ma a ce ban riki wani a matsayin badadi ba, a matsayin amini, a matsayin aboki wanda yake bani shawara, ya ba gurguwar shawara, ya sa duk na halaka. Dukiyata na tafiyar da ita inda bai kamata ba. Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani. Ya batar da ni daga ambatan Allah, daga saƙon Allah da ya zo bayan ya zo. Haka zai ta wannan cizon yatsa, ina ma na yi kaza, ina ma na yi kaza. Da Allah yake cewa a can da yake cewa ku yi, ma'ana ku yi fa asaddaka wa akum min salihin, ko ku yi sadaka ku kasance daga cikin salihai. Cewa kada a ku shagala da duniya har sai da lokacin da mutuwa ta zo muku, sai ku ce ina ma da a ce a mai da mu duniya, law anna lana karratan fa natabara'a minhum kama tabarra'u minna. Ina ma a ce muna da kome da za a komar da mu duniya, mu barranta daga waɗannan mutane da suka sa mu, suka halakar da mu, mu ma mu ce ba mu ba su. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan aka tashi mutane a ranar kiyama za su zamto a'da'an, suna gaba da juna, wannan ya batar da wannan, wannan ya batar da wannan, kowa yana jin haushin kowa. Kanu a'da wa kanu bi ibadatihim kafirin. Kuma su wanda aka bautawa za su ce ai ba mu muka ce ba, tilasta muku muka yi ba, muka ce ku bauta mana ko ku mana biyayya akan batan da muka dora ba mu ba ku. Za su yi baran-baran. To a wannan lokaci shi ne aka ce zai zamto kun ziyarci wannan kaburbura dalilin tara dukiya da kuma yin biyayya ga Allah maɗaukin sarki. To shine hatta zurtumul maqabir, nahanu aksaru min bani fulan wa nahanu a'addu min bani fulan wa hum kullu yawmin yatasaquna ila akhirihim. Za ga mutane suna alfahari, suna cewa mu ne wane ƴan wane, wane dan wane, wane dan wane, mun fi wane kaza, mun fi wane kaza. Daga ƙarshe za a gan suna ta faɗuwa, suna ta ƙarewa, suna ta ƙarewa, suna kaiwa zuwa ƙarshen su, ajalin su. Wallahi ma zalu kazalika hatta saru min ahli al-quburi kullu. Aka ce wallahi ba za su gushe ba a wannan halin nasu na alfahari da duniya Abin da suka tara har sai sun zamto ma'abota kaburbura gaba ɗayan su baki ɗaya. Za a yi ta ɗauki ɗaiɗai, wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce hakika kun zo mana ɗaya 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 ku, kowa ɗaya ɗaya ya zo duniya aka haife shi. Kama khalaqnakum awwala marra, za ku zo a kabarin ku furada furada. Wannan zai zo ajalin sai a kawo shi, wannan gobe ya mutu, wannan gobe ya mutu, kamar yadda aka halice ku a karan farko haka za ku zo ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Kama ba da ana awwal khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara halitta ta farko haka za mu maida ku cewa an halicce ka daga babu ko babu kai, sannan aka samar da kai, to ƙarshe za ka mutu zuwa ƙasa. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Min ha khalaqnakum, daga cikin ta muka halicce ku ita ƙasa. Asalin annabi Adam Allah ya halicce shi ne mai khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Daga ƙasa Allah ya halicce shi. Sannan sai aka ce min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum, ƙarshe can za a mai da ku in kun mutu. Shine gatan da za a yi maka. Wane ya faɗi ya mutu, sauri ake a gaggawa a je a kai shi. Manzo Allah yake cewa asirku bil janaiz, ku yi gaggawa wajen binne jana'izozi, domin idan ta zamto ta gari wannan jana'iza alkhairi ne ba kuke gabatar da shi cikin wannan alkhairi, yana ta fata ku kai da ciki, ku sauri ku kai cikin alkhairi. Amma in ya zamto wannan jana'iza ta shari ce, to kuna ɗauke da nauyin banza a kanku. Haka manzo Allah ya ku sauri ku je ku sauke wannan musha, kamar mushe ne mita, ma'ana zai jifa jifa himar ko kamar mushen jaki wani ya jibi. To kaga wannan sai zamto cewa lokacin da mutum ya mutu za a yi sauri a je a kai shi cikin kabarinsa. An fi so a yi wannan a gaggauta, ka a yi jinkiri. In aka ce gaggautawa kuma abu a nutse, a yi mai wanka mai kyau, a yi masa sallah mai kyau, a tafi cikin nutsuwa wajen kai gawar, ba wai a ta sassarfa ba, ba abin da ake nufi kenan. A tafi a hankali cikin nutsuwa. Abin da ake nufi ku yi gaggawa da mamaci wajen shirya shi shine in ya mutu ka a ce sai nan da kwana kaza. An so a gaggauta, a yi sauri a sallame shi, a saka shi a makwancinsa. To shine hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci wannan kaburbura. To saboda haka ya zo a cikin hadisi ingantacce aka ce zurtumul maqabir ay sultum ilaiha wa dafantum fiha. Shine magana da muke da kafin mu karanta hadisi, cewa kun ziyarci wannan kaburbura, an kai ku, kun zama gawawwaki, an binne ku. Ya zo a cikin sahihi yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen wani mutumi daga cikin mutanen ƙauye, mutanen karkara. Da ya je wajensa yana ziyartar sa bai da lafiya, sai ya ce masa la ba'sa dahurun insha Allah. Ya masa addu'a ya ce insha Allah wannan rashin lafiya tsarkaka ce a gare ka. To shi yasa aka ce akwai addu'a da in ka je yi wa mamaci wannan kai mara lafiya, idan kai masa in dai Allah ya sa wannan cutar ba ta ajali ba ce, zai warke. In kuma ta ajali ce, Allah zai ji kansa, Allah zai masa rahama. Ko Allahumma rabban nasi azhib al-ba'sa ishfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqaman. Ko kafa 11. Ko kuma me bismillah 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 as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. To shine Allah zai ba shi lafiya. In dai wannan tashi, wannan rashin lafiya ta tashi ce, Allah zai tashi kafaɗansa. Sai a yi masa addu'a a ƙarfafa mara lafiya, kada a firgita shi, kada a ce wane haka ka koma jikin naka kaza, da ba a yi wannan. Sai dai a ce yallan jiki ya yi kyau, a ƙarfafa shi, sai ya samu ƙarfin gwiwa, a yi masa sannu. Wannan kansa yana ƙara wa wannan mara lafiya ƙarfin gwiwa idan ya dace jikinsa ya yi kyau. To shi yasa manzo Allah ya ce la ba su dahurun insha Allah. Wannan rashin lafiya ta ana fata insha Allah ta zamto tsarkaka ce a gare ka daga zunubanka, ko dai ka tashi ko kuma ka tafi ta can bayan an wanke ka daga zunubai. To shi yasa rashin lafiyar alkhairi ce ga shi mumini, ba abin da zai zamto ba alkhairi ga mumini ba. Aka ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Abun mamaki ga al'amarin mumini, al'amarinsa baki dai alkhairi ne a gare shi. In asabatu sarra shakara fa kana khairan lah. Idan farin ciki da jin daɗi da abu mai kyau ya same shi, Sai ya gode wa Allah, sai ya zama to alkhairi a gare shi, sai Allah ya ƙara masa saboda ya gode masa. La in shakartum la azidannakum, in ku gode sai in ƙara muku. Wa in asabatu darra sabara fa kana khairan lah. Idan kuma abun cuta ya same shi ko abu mara daɗi, sai ya haƙuri, sai ya zama to nan ma mai alkhairi a gare shi. Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kai dai Allah yana cika ladan masu haƙuri ne ba tare da lissafi ba, ƙididdigewa ba lissafi. Haka Allah yake ba wa masu haƙuri ladan su. To shi yasa aka ce shi mumini gaba ɗaya alkhairi ne rayuwarsa. To shi yasa ma'ana aka ce manzo Allah yake ce masa la ba sa dahurun insha Allah. Ana fata ya zamto wannan rashin lafiyar tsarkaka ce a gare ka. Sannan a hadisi kuma aka ce zazzabe da bawan Allah zai yi, Allah ya turo maka da zazzaɓi, jikinka ya zafi ɗin nan, zaka ji jikinka ya ɗau zafi, ana ta kwara ma ruwa, ana ta kwara ma ruwa, jiki yana tsotsewa. To wannan aka ce iya hatta wannan zazzaɓin zai zama to kamar ana ƙone zunubanka ne, suna ƙonewa dalilin zazzaɓin da Allah ya tura maka. Kamar yadda bishiya take kaɗe ganyenta mara kyau busasshe, haka za a kaɗe zunubin bawa in Allah ya ɗora mai zazzaɓi ya yi haƙuri, to sai a wanke wannan zunuban nasa. To shi ne alhakumu takasur hatta zurtumul maqabir. Yace na kasance, ya zo daga cikin Maimun bin Mihran, ya ce na kasance a zaune a wajen Umar bin Abdul Aziz, sai ya karanta alhakumu takasur hatta zurtumul maqabir, sai ya dan zauna wani lokaci kaɗan bayan ya gama karanta wannan. Sannan sai ya ce ya Maimun, ma aral maqabira illa ziyara. Yace ya kai Maimun, ka sani fa cewa ina ganin makabartu, idan aka je makabartu ba abin da yake kaiwa a je makabarta face ziyara. Ziyara ake, ko dai ka kai wani da aka ya mutu ku je ku dawo, ko kuma ka je kai musu addu'a ka dawo. To makabartu fa ana zuwa ne dan ziyara ba dan zama ba, ga wanda yake raye yake nan ko. Sai ce wa amma liza'ir buddun min an yarja ila manzili. Yace to amma babu makawa mai ziyara ko wata ran ba makawa sai ya koma gidansa. In ya kai ziyara yanzu makabarta a matsayin ziyara, ya raka wani an binne shi, ko kuma a'a ya je ziyara ya yi mamata addu'a, to sai ya koma fa a matsayinsa wata ran mai ziyara to zai koma ciki. Dama in yana kai ziyara yau, to wata ran shi ne zai zama to nan ne masaukinsa. To shi ne sai ya karanta masa wannan alhakumu takasu hatta zo tumul maqabir. Sai Abu Muhammad yake cewa ya'ani an yarja ila manzilihi ay ila jannatin aw ila nar. Ana nufin cewa ba zai koma zuwa masaukinsa gidansa, ko dai ya zamto aljanna ko ya zamto wuta. Wannan makabartar, wannan kabarin da za a saka ka a ciki, ko dai ya zamto rawdatan min riyadil janna, dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko kuma hufratu min hufratin ma'ana min hufratin na mira, ko dai ya zamto hufra min hufratin na, ya zamto rami ne daga cikin ramin wuta. To ɗayan biyu, ko dai a saka ka a kabarinka ka samu hutu da alkhairi da zaman lafiya, ko kuma a saka ka a kabarinka ka zamto cikin bala'i da musiba da kunama da macizai da kabari zai matse ka. Aka ce hata tahtal adla'uhu, shi wanda yake mai sabon Allah, bayan an ce lokacin da Allah zai turo mala'iku, kowanne bawa idan zai mutu sai ya ga mala'iku. Innal ladina qalu rabbuna Allah tatanazzalu alaihim, ma'ana innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu ne Allah takhafu wala tahzanu. Waɗanda suka ce ubangijin mu fa shine Allah, mala'iku za su sassauka a gare su lokacin mutuwarsu, sun mastaqamu da suka daidaita, suna cewa wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna muku albishir da wannan aljanna da aka yi muku alƙawarin ta, na hana awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Dama mu masoyan ku ne, majibantan ku ne a duniya da lahira. To haka aka ce shi mumini lokacin da zai mutu, mala'iku za su sauka cikin hai'a mai kyau, fararen kaya da ƙanshi da farin kyalle za su zo domin zare ransa. Haka za a zo ana zare ransa a hankali a hankali cikin nutsuwa, yana huta har sai da iza balagatul hulqum, ya zo makoshinsa. A wannan lokaci wa antum hina idan tanzuru, kuna kallo za a zare, sai a zare wannan ran, sai su saka shi a cikin wannan farin kyalla Duniya za ta yi ƙanshi da annashuwa, duk halittu za su ji ba ɗan adam da sauransu. Duniya za ta kaure, gari ya ta ƙanshi, a ta Alasan barka, mala'iku a wuce ta ɗaya ta biyu har zuwa a tafi da wannan ran nasu cikin nutsuwa. Sama tana ta ƙanshi, a ce ran waye wannan, a ce wani ɗan wane ne, madalla da ransa. Za a je a kai wa Allah shi yabo na gari akan wannan ran. Sai ka ga wani in ya mutu idanuwansa a buɗe. Maza Allah yake cewa idza qubida, ma'ana idza qubida a ruhu ko tabi'ahu al-basar aw kama qala. Maza Allah yake cewa idan aka cire rai to ido ne yake bin sa da kallo haka. Ana an zara ran an yi sama da shi, sai ga idan sai ya sama, mamacin yana ta kallo yana ta kallo, sai ya kafi a haka. Don aka zo sai a yi addu'a a rufe masa, addu'a rufe idan mamaci ko kamar lokacin da manzo Allah ya shiga Abu Salama bayan ya rasu, yake cewa Allahumma ghafir li Abi Salama ko warfa darajatahu fil mahdiyyin wa khlifuhu fi aqibihi fil gabirin wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Shine addu'a da ake wajen rufe idan mamaci. Sai ka ce Allahumma ghafir li wani, sai ka faɗi sunansa, warfa darajatahu fil mahdiyyin wa khlifuhu fi ma'ana wa khlifuhu fi aqibihi fil ghabirin wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu, Allah ka yarwata masa a cikin kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, ka haska masa cikin kabarin nasa. Ma'ana ya zamto wannan duhun kabarin da zafin kabarin da a haska shi a yalwata shi. To idan aka saka wannan mumini a cikin kabarinsa, wannan ɗan ramin da kuke gani ana saka shi, to fa za a yalwata shi iya ganinsa madda ba su, iya ganinsa za a yalwata, za a hasko haske tun daga aljanna da komai da komai da abubuwan abin da yake na jin daɗi na aljanna yana kwance a kabarinsa. Shi kuma saɓanin mumin kafiri, lokacin da za a zare ransa, za a zo da mala'iku cikin baƙaƙen kaya, mala'ikun za su zo, maimakon ta tanazzalu alaihim mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu, suna cewa kar ku yi baƙin ciki, kar ku yi damuwa, to kuma za su zo musu hay'a mara kyau, baƙaƙen kaya, yanayi mara kyau na firgici da baƙin kyalle, za su bincike ransa, a bincike shi, a cire ransa cikin ƙarfi, za a sa shi a cikin wannan baƙin kyalle, a yi sama da shi, duniya ta kaure da wari, a yi ta Allah wadai da wannan mummunan rai da aka cire. Wannan rai ne mai wari, rai ne mai saɓon Allah. Sai an kai shi wajen Allah, za a jefo shi cikin kabarinsa, sai ya tashi a firgice, a yi masa tambayar kabari. Shi kuma mumini a hankali za a sauko da ransa. To shine manzo Allah ya gaya mana hadisin cewa lokacin da aka binne mamaci yana jin yasma'u qara'ana ani'an, ko yana jin takun takalman masu tafiya. An dawo mai da ransa, za a tashe shi kuma a ce a tambaye shi ma rabbuka, waye Ubangijinka, waye kaza, waye kaza, tambayar kabari. Yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suke masu muminai da zance wanda yake tabbatacci, la ilaha illallah, bil qawli sabit, ma'ana bil qawli sabit kenan, la ilaha illallah, Allah zai tabbatar da su su ba da amsa lafiya saboda nagarta da biyayya ga Allah. To a nan aka ce to ya kai dan adam, ka dinga tuna wannan fa, kada mai shagaltarwa ta shagaltar da kai har sai ka ziyarci kabarbura, an kai ka a matsayin kai ne gawar, ba wai kai ka kai ba, da ɗan sauƙi sauƙi a ce ka raka gawan ne zai zamto wa Allah wa'azi a gare ka, sai ta zamto wannan mutuwa ɗin wa'azi. Duk wanda mutuwa bata zamto wa'azi a gare shi ba, ba abin da zai zamto wa'azi a kansa. Wannan shi ne an faɗi cewa mutuwa wa'azi ce ga mai hankali. Duk abin da aka mutuwa, wanda mutuwa ba ta sa shi ya zamto ya gyara rayuwarsa ba, ya zamto ya ji wa'azi, ya shiga taitayinsa, to ba abin da zai rasu da shi. To shine hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun ayyuhal kuffar, da sannan za ku sani ya ku taron kafirai abin da zai biyo bayan ku. Summa kalla sawfa ta'lamu, sannan tabbas za ku sani kuma ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, abin da zai same ku na alkhairi da zaman lafiya a cikin kaburburan ku da kuma rayuwar ku ta lahira. Kalla law ta'lamuna ilman yaqin, Allah ya ce tabbas da sun san ilimi na yaqini, ilimi wanda yake tabbatacce, ilimi wanda yake a fili. Aw law shine ai law alimtum haqqal ilmi lama alhaakum takasur an talabi daril akhirah hatta surtum ila al maqabir. Ana nufin cewa da kun san haƙiƙanin ilimi na gaskiya, To lalle da wannan mai shagaltarwa ba ta shagaltar da ku ba akan neman gidanku na lahira, har kuka waye gari yanzu kun zamto cikin kaburbura. To shine kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, tabbas da sun riga sun san ilimi na gaskiya, ilimi na haƙiƙa, to lalle da wannan mai shagaltarwar bata shagaltar da su ba har aka kai su kaburbura. Sai aka ce la tarawunnal jahim, lalle tabbas da kun ga jahim, da kuna ganin jahim. Sun ba la tarawunna ha ainal yaqin, sannan kuma tabbas da kun ganta haƙiƙanin gani da ainal yaqin, ido wanda yake ma'ana gani wanda yake na yaqini, tabbas za ku gan shi. Alwa'idul muqaddar, za ku wannan abin da yake azabar da aka tabbatarwa da kafirai, ma'ana aka tanadar musu wacce za ta same su. Aka ce wasu daga cikin malamai suka ce wahidun, aka ce iza zafarat wa huwa, da aka ce summa kalla, amana summa kalla sawfa ta'lamun tu'aduhum bi hadha al-hal, za a yi musu alƙawari da wannan halin da za su kasance, wa huwa ru'yatu ahlin nar allati iza ufirat zafaratan wahida kara kullu malakin muqarrabin wa bani wa nabiyyin mursal ala rukbatayhi min al-mahabati wal azamati wa ma yuqa wa mu'awanati al-ahwal ala ma ja'a bihi al-asr al-marwi. Aka ce lokacin da aka ce la tarawunal jahim, za ku ga wannan jahim, bayan an ce wallahi sai kun ga abin da aka yi muku alƙawari. Aka ce to lokacin da aka saka 'yan wuta a cikin wutar jahannama, aka jefa su jefawa guda ɗaya, duk wani mala'ika makusanci da wani annabi da aka turo zai faɗi a kan gwiwoyinsa saboda haiba da kwarjinin wannan abu da girman abin da ya faru da kuma abin da yake gani na tsanani da wannan abin da ya samu kafirai da sauransu a wannan lokaci, kamar yadda asar suka zo akan haka. Sai aka ci sun malatu alinna yawma izin anin na'im, sannan sai an tambaye ku akan a wannan rana akan ni'imomi da Allah ya yi muku. Shine a wannan rana tabbas sai Allah ya tambaye ku akan godiyar ni'imomin da Allah ya muku, kun gode masa ko ba ku gode masa ba. Shine an shukuri ma an'ama Allahu bihi alaikum min as-sihha wal amni wal rizqi wa ghayr dhalik. Shin abin da Allah ya ba ku na ni'ima na lafiya da aminci da arziki, sai Allah ya tambaye ku kun gode masa akan wannan ko ba ku gode masa ba. Sannan wa ghayr zalika ma idza qabaltum bihi ni'amahu wa shukruhu wa ibadati. Na daga abin da yake kuma bayan wannan ma sai Allah ya tambaye ku na ni'imominsa da godiyarsa da kuma bautarsa. Shine sun wala tasaluna yawma izin anin na'im. Sannan ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas yake cewa lokacin da Umar bin Khattab ya ji, yake cewa wata rana a cikin hadisi ne mai ban mamaki, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fita da irin azahar ɗin nan lokacin da rana, sai ya sami sayyidina Abubakar. Da ya same shi a cikin masallaci sai ya ce, ya kai sayyidina Abubakar, me ya fito da kai a wannan lokaci, wannan da tsakar ranar da me ya fito da kai? Sai ya ce, ba abin da ya fito da ni face abin da ya fito da kai ya ma'aikin Allah daga gidanka, ma'ana yunwa ke. Ga rana ga yunwa, an fito ana nema. Can kuma suna cikin wannan hali sai ga Sayyidina Umar shi ma bin Khattab, bayan sayyidina Abubakar din sai ga Sayyidina Umar. Manzo Allah yake ce masa, ya ibn Khattab, ya kai ibn Khattab, me ya fito da kai? Yaya, me yake faruwa? Me ya fito da ku ya kai sayyidina Abubakar da Umar a wannan lokaci? Saboda haka sai suka ji ayyuwa ce. Sai manzo Allah ya zauna, ya fuskanci, ya zauna a tare da su sayyidina Abubakar da Umar. Wa aqwala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatahaddathan. Manzo Allah aka fara tattaunawa ana hira. Hal bikuma min quwwatin, ma'ana nan dalikan ko tan dalikani ila hadha an-nakhl. To bayan an gama tattaunawa sai manzo Allah yake cewa za ku dan kuna da dan ƙarfin da za ku iya takawa mu tashi mu je wata bishiya ga ta can ta dabino. Idan muka je za mu samu abin da za mu ci da abin da za mu sha, kuma ga inuwa za mu zauna. Bayan an dan samu dabino kuma za a samu ruwa a sha, sannan a zauna a ƙarƙashin bishiyar a huta. Suka ce ƙwarai ku ya ma'aikin Allah, za mu iya tafiya, mu tafi. Saboda haka suka tafi.
Wata ruwaya sai da aka ce bayan sun tafi sai da suka je gidan wani mutum da ake ce masa Ibn Tayhan. Shi Ibn Tayhan bin Abil Haisam al-Ansari kenan, da suka zo gidansa sai manzo Allah ya gabato yana gaban Sayyidina Abubakar da Umar suna bin sa baya. Sai sallama, suka nemi izini har su uku, kamar yadda dama aka ce ana neman izini ko bayan an yi sallama sai ka ce an amsa an shigo sai ka shiga. Ba wai da an amsa ma sallama za ka buɗe kai ba, sai an baka izinin shiga. Sallama daban, neman izini daban. To bayan sun manzo Allah ya sallama da Sayyidina Abubakar da Umar suka nemi izinin shiga gidan, sai ga Ummul Haitham a bayan ƙofa tana jin wannan maganar manzon Allah din hasu, amma bata amsa ba, bata amsa mai sallama. Sai manzon Allah da ya ji yayi guda uku, dama kaida ce ko in kai guda uku baka ji an amsa ba sai ka tafi. Manzon Allah ya nufin zai tafi kenan ya fita daga cikin wannan gida. Sai Ummul Haitham ta fito da gudu da sauri ta ce, ya ma'aikin Allah, duk wannan sallama da kake ta yi ina ji ban amsa ba. Abin da yasa nake amsawa shine ina so ka ƙara yi mana wannan amincin, roƙa mana amincin nan alkhairi ne. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, shi nake ta fata kai ta maimaita mana, shi yasa nake amsawa. Saboda haka ta fito ta ce to, sai manzo Allah ya ce da ita, to alkhairi wannan ba laifi ba ne da kin haka, kin kyauta. Sai ya ce to ina Abul Haitham, ina yake? Ban gan shi ba, na zo ina sallama, na zo gidansa. Saboda haka sai ta ce, ya ma'aikin Allah, eh yana kusa, ba nisa yi ba, ya tafi domin ya samu mana ruwa ne, ya mana ruwan da za mu yi amfani da shi. Sai man ta ce to da ya ma'aikin Allah, ku shigo mana kafin ya ƙara so, ku shigo, ku shigo, udkhulu, domin zai zo ɗan lokaci kaɗan ba da daɗewa ba insha Allah. Sai ta shimfiɗa musu shimfiɗa a ƙarƙashin wata bishiya. To da suka zazzauna sai ga Abul Haitham ya dawo mijin, ya yi farin ciki sosai saboda ya ga manyan baƙi a gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Umar, wa ya kai shi manyan baƙi? Manyan duniya gaba ɗaya kenan, wanda ya zamto shugaban duniya, shugaban halittu gaba ɗaya. Ma'aikin Allah ya zo gidanka, ai babbar ni'ima ce, babbar rabota ke. Yayi farin ciki, saboda haka idanuwansa suka yi sanyi. Ya zo ya tafi da gudu zai kyautata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya hau kan bishiyar dabino, ya je ya tsitsinko irin zangarniya, irin abun dabinon nan, ba wai da abun ya cicciro irin itacen a jikin dabinon haka a jikinsa, ya kawo musu dabino wanda yake mai kyau. Ya ce a bayan ya kawo sai manzo Allah ce ya isa, ya isa, bashi haka. Haka manzo Allah sallallahu suka ci wannan dabino, irin ɗanye ɗanyen dabinon nan wanda ya nuna, haka aka kawo musu shi, suka ci suka koshi, aka sha ruwa, aka zo musu da ruwa suka sha. Sai manzo Allah yake cewa haza minan na'im allazi tas'aluna anhu ma'alisha. Manzo Allah ya ce to fa wannan yana daga cikin ni'ima, kuma sai an tambaye ku akan ta. Summa la tas'aluna yawma idhin anin na'im. Wallahi sai an tambaye ku akan ni'imomin da Allah ya muku. Kaga wannan ni'imar wai wanda aka fito aka samu dabino aka sha da ruwa, manzo Allah ya ce sai an tambaye mu akan ta. To ina ga sauran kuma ni'imomin da Allah ya maka. To kaga dan adam, duk ni'imomin da Allah ya maka ka dinga gode masa, kada ka butulci. Saboda haka ya zo cewa a cikin wani hadisin ya ce wata rana bainama Abubakar wa Umar jalisa, lokacin da Sayyidina Abubakar da Umar suna zaune, sai manzo Allah ya zo ya ce me yake zaune da ku a nan ya kai Sayyidina Abubakar da Umar? Sai suka ce mun rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba abin da ya fito da mu daga gidajenmu sai yunwa. Sai manzo Allah ya ce na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ni ma ba abin da ya fito da ni daga wannan gidan nawa sai yunwa. Sai suka tafi har sai da suka je gidan wani mutum daga cikin mutanen Madina. Da suka je sai matarsa ta karɓe su, shi baya nan. Manzo Allah ya ce da ita ina wane, ina mijinki? Sai ta ce ya tafi ya ebo ruwa a gare mu. Sai faja'a sabahun ya hamilu irbatahu. Saboda haka ana cikin haka sai gashi ya zo mijin nata, ya ce marhaban marhaban, sannan ku da zuwa. Yau manzo Allah maraba da zuwa. Yake cewa a yau na samu ziyara daga cikin mutane masu daraja sun zo gidana.
Saboda haka yaje ya samo musu wannan dabino, aka zo da shi, wanda Allah ya ce alakunta ajnaita amana ajnaita, ya kawo musu wannan dabino. Da ya kawo musu suka ci, to sai saboda haka sai aka gama ci. Da ƙarshe nan ma ya ci ba yake ce musu summa da tus'aluna yawma izin anin na'im, lalle tabbas sai an tambaye ku akan wannan ni'imomi da Allah ya muku. La tus'aluna yawma izin anin na'im, wasu malamai suka ce la tus'aluna an hadha al-yawm, an hadha yawm al-qiyamah, sai an tambaye ku fa akan wannan a ranar alkiyama abin da kuka ci. Sannan wasu suka ce nema ila amana a na'am illa min salasatin. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa wata rana bayan sun ci abinci da Sayyidina Abubakar da Umar, sai ya ce musu to lallai tabbas sai Allah ya tambaye ku akan wannan ni'imomi da Allah ya muku. Sai Sayyidina Abubakar yake cewa ashe waɗannan ni'imomin da Allah ya mana sai Allah ya tambaye mu akan su? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, sai Allah ya tambaye ku akan ni'imomin da ya muku. Na farko shine yadin da ka ɗinka, mutum ya ɗinka ya rufe al'aurarsa da shi, to sai Allah ya tambaye shi akan wannan. Na biyu, ko abin da ya zamto ya ciro, abin da ya karya yunwarsa da shi, abin da ya samu ya ɗan ci ko ya yake, kowane irin abu ne, in dai ya ci ya kashe yunwa ya rage yunwa, to sai Allah ya tambaye shi akan wannan. Na uku, ko dutsen da zai zamto ka shigar da shi ko ka shiga ƙarƙashinsa ka rarrake ka yi gida, ko ƙasa ko siminti wanda ka shiga ƙarƙashinsa saboda ka kare kanka daga rana ko sanyi ko ruwa, to wannan ma sai Allah ya tambaye ka, ni'ima ce. Gidan da ka shiga ka zauna saboda rana, Allah ya baka ka shiga ka yi rufi, ka kare kanka daga rana da sanyi da ruwan sama da sauransu, wannan ni'ima ce. Sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Shi ne to summa la tus'aluna yawma idhin 'anil na'im. Wallahi tabbas Allah sai ya tambaye ku a wannan rana akan ni'imomi. Akwai bayanuka sosai sosai akan wannan aya ko kuma wannan sura, duba da lokaci ya riga yayi, insha Allah gobe za mu dora bayani akai. Abinda muka faɗa na daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka karɓi azumin mu da addu'o'in da ibadun mu da sallolin mu na wannan wata mai albarka. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta mu daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka jikan waɗanda suka mutu kai musu rahama, ka sa aljanna ce makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah sharruka da abubuwa marasa kyau marasa daɗi da suke faruwa a ƙasashen musulmi baki ɗaya, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka yayi, Allah ka taimake mu, Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa aljanna ce makomar mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.